Wa sallallahu ala nabil karim wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallam tasliman kasiran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 11 ga watan Ramadan. 11 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da Sayidina Abubakar a 1447, wanda ya daidai da zamanin da muke cikin watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne wanda tuni duka bayin Allah sun sha ɗamara, suna cikin ayyuka. Kamar yadda Hausawa suke cewa, goma na marmari. To, wannan Ramadana daga farko har ƙarshenta wato ni'ima ne. Kuma babu waɗanda aka ba su wannan kyauta sai al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne aka musu tukuici ga a fiyayyen halitta, shine annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata, kamar yadda muka sani ko muka saba, iyaye da kakanu, aikan alkhairi ake yi, magana alkhairi, aiki alkhairi, jiki ya yi motsi, aljihu ya yi motsi, mata su yi motsi wajen girki. To a Ramadana fa kar ku damu da mata, kada ku damu da wato gyara jiki, a'a, waɗansu damuwa, a'a, abinda za ku damu da shi, ku fi ba da ƙarfi a neman lahira. Saboda sahabbai kuka suke yi idan Ramadana ya kusan ƙarewa, saboda ba sa so alkhairin da yake ciki daga an wuce fa an kulle waɗannan alkhairan da suke cikin wannan watan Ramadan. Don haka kada ki yi wasa, kada ka yi wasa, kada ku yi wasa, kada na yi wasa. Wannan Ramadana a rimtse ido, a kame gaɓoɓi, a kame ci da sha, a kame gulma, a kame ƙarya, a kame shaidan zur, a kame hasada, a kame kishi, a kame baƙin ciki. Duka wannan in an kame, Ramadana ya cika. Allah ya muku albarka, Allah ya mini albarka, Allah ya ma masu sauraro da masu gani na albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.